Sunana Dauda Adamu Kahutu, an fi sani da Rarara. Ina goyon bayan duk wata gwamnati za ta kawo ci gaba a ƙasar nan. Dalilin haka ina tare da APC daga sama har ƙasa da izinin Allah. Ɗan ƙaramin misali, musamman gwamnan Kano mai girma Abba Kabir Yusuf, yadda ya sa Kano a gaba, to na gamsu da kishin Kano yake yi, kuma ya aje komai ya ɗau Kano a gaba. Wancan wanda ya nuna ko wanda suka nuna matsalar su ko buƙatar su ce a gaba, to ina kira ga kowa ya janye ya koma da Abba Kabir Yusuf a nan Kano. A Katsina a taƙaice sai dukku. Da izinin Ubangiji. Ina tare da Abba Kabir Yusuf, ni ma na bi Kano first, Najeriya sai Tinubu. Kuma duk wanda ya miƙe a nan, to ya gamsu da haka ya kuma amince, ma'ana shi shugaba Lawan Ahmad.
Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganar na tawa. Wannan ne taron da Dauda Kahutu Rarara ya yi, sannan kuma ya tara 'yan Kannywood, inda 'yan Kannywood ɗin suke cewa me yasa zai amfani da sunansu bayan wari da kuma ƙarni da wannan gwamnatin mai ci a yanzu ta yi, inda mafi yawancin mutane ba sa goyon bayan mulkin da suke yi. Menene ra'ayinku? Ku faɗa mana ra'ayinku, sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa. Bari mu kunna muku ku ji har ƙarshe.
Najeriya sai Tinubu. Kuma duk wanda ya miƙe a nan, to ya gamsu da haka ya kuma amince, ma'ana shi shugaba Lawan Ahmad. Dalilin guda ɗaya ne yasa zan yi magana ɗaya kafin koma kan manyanmu. Magana da zan yi ta ce, duk wanda mun gani a nan wanda ya gamsu ya yadda ya san kanshi, ya san idan shekarar shi 15, to daga yanzu zai fara tunanin girma da iyali, kuma yana tsane da zai babbaya, to me zai gina musu? To za mu yi wannan abu na matsayin mu masu mabiya. Mabiyanmu suna ba mu saƙonni wanda baya iya zuwa, domin ba mu da gamammiyar murya da za mu iya gaya ma gwamnati. Gwamnati tana da saƙo da za a gaya ma talakawa, ba ta da asir da mu, irin su Lawan Ahmad ɗin nan, Felix Khan, irin su Jamila na Gudu Sasa, ga Daɗi a bayana, ga Masura Isa, ga Malam Bado, Felix Khan na nan kawai ya buya wallahi ka fito, ga Isa Isa, ga kuma Ali Kadawa, ɗan Suman yana nan. Idan muka ce ɗan Suman ya cika garin nan da yan staras, to minti 100 yake ba shi kawai an gama. To wannan tafiya mun kirkirar mu kan hanyar da za mu yi iya bakin gwargwado mu ga mun kyautata wa mabiyanmu.
Gaskiya ne.
Suna ba da sako, in mun faɗi saƙon baya zuwa saboda ba mu da gaban murya. Sai muka ce to mu haɗa kan mu muryar mu gani, idan mun faɗa za a ji, idan kuma an ba mu sako mun faɗa musu kuma za su ji. A taƙaice kenan, ba wani bayani da za a maka wanda ya wuce wannan. Sai babban bayani, kafin ɗan Ahmad ya tattaro mutanen nan gaba ɗaya, sai da ya gama shawarwari da elders, ma'ana elders ga su nan a bayan mu a zaune.
Dama Dauda Kahutu Rarara, abubuwan da yake so ya yi ba abin da ya dangace shi shi kaɗai ba ne. Ya Kannywood za su ci gaba, ya za mu samu kaza a Kannywood, ya za mu zama kaza a Kannywood, ya za mu yi in muka yi magana gwamnati ta ji mu ta saurare mu. Domin an sha zagi mu a social media cewa kun ki ku yi magana, kun ki ku ce kaza, kun ku yi menene. To shi Ciyaman Dauda Kahutu Rarara abin da yake son ya yi shine so yake in muka yi magana a social media, ba wai ma zama mu yi magana a social media ba ma, mu je mu tunkari gwamnati ido da ido, mu ce ga abin da muke so, ga abin da mutane suke so, mu da muke da masoya, ga saƙon da masoyan mu suka ba mu mu baku, kuma dole ne su aiwatar da abin da muka kai musu. To waɗannan abubuwan ne yake ɗaya daga cikin dalilin da yasa da ya kira mu muka amince, muka yi na'am da tafiyar nan, kuma insha Allah sai inda ƙarfin mu ya kare. Domin mu ma muna son Najeriya, muna son ci gaban Najeriya, muna son ga abubuwa sun canza yadda ya kamata. Amma kuma in muna son abubuwa su canza, ba za mu kuya ba, dole ne sai mun fito, sai mun nuna, kuma sai an yaƙin da mu. Mun gode, Allah ya saka da.
Farko ina muku barka da zuwa wannan muhimmancin taro na Triple R for Kannywood The New Hope. Taron farko na masu ruwa da tsaki Da kuma gabatar da wannan ƙungiya a hukumance. A yau rana ce mai muhimmanci a garin mu, domin mun taru ne ba kawai don taro ba, sai don domin kafa wata hanya ta haɗin kai tsakanin masana'antar nishaɗi da kuma al'umma wajen wayar da kai a inganta da inganta manufofin gwamnati, insha Allah. Triple R Kano for New Hope ƙungiya ce da aka kafa ta domin amfani da ƙarfin nishaɗantarwa, fina-finai, waƙoƙi da kafafen sada zumunci wajen yaɗa saƙonni masu amfani da ƙarfafa haɗin kai da kuma tallafa wa cigaban ƙasa, insha Allah. A matsayin mu na Kannywood, muna da babbar dama da alhaki na isar da saƙonni cikin sauƙi ga al'umma. Wannan ne yasa muka ɗauki wannan mataki domin zama a tsakanin gwamnati da kuma jama'a, insha Allah. Ina kira ga dukkan mahalarta wannan taro da su ba da cikakken goyon baya, su ba da kuma shawarwari masu amfani tare da haɗa kai domin ganin wannan ƙungiya ta yi. A ƙarshe, muna godiya da zuwan ku, lokacin ku da kuma goyon baya da kuka baiwa wannan tafiya. Muna godiya da fatan za mu yi taro lafiya kuma mu tashi lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na gode.
Da fatan dai kun ji duk irin maganganu da suka yi. Duka waƴannan jaruman da kuke kallo duk sun koma jam'iyya ce ta APC, inda suke ba da gudunmawansu 100% a gwamnatin take ci a yanzu ta samu ta wuce. Sun samu goyon baya ne bayan wato Dauda Kahutu Rarara ya gayyace su. Faɗa mana ra'ayoyinku sannan ku danna masu.